Ba za mu daina yin ƙorafi ba har sai mun samu adalcin da ya kamata. A yau zan yi magana ne akan wasu makarantun gwamnati da ke jihar Adamawa wanda ba sa samun kulawa yadda ya kamata. Amma kafin nan, sunana Bito Ishaya Hilafa. Ku biyo ni cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za ta kaya.
Idan muka lura, wannan shine ajin da ake koyar da shugabanninmu na gobe. Sa'an nan kuma ga ban ɗaki inda suke rage nauyi in sun takuru.
In dai ba inganta makarantun gwamnati ba, menene makomar ilimi gobe kenan? Ana cewa yara manyan gobe. To in dai ba inganta harkan karatunsu ba, ta yaya za su zama shugabanni na gari gobe kenan?
Gaskiya abun babu daɗin ci. A ce makarantar gwamnati babu kwano, babu taga, babu kujerun zama. Idan muka lura, sai dai mu kalla ajujuwan kashi ake yi a ciki saboda ba su da banɗaki. Sa'annan ba sa samun kulawa yadda ya kamata.
Tambaya na anan shine, in kai ne za ka yi da 'ya'yanka su yi karatu a makaranta kamar wannan? In ke ne za ki da 'ya'yanki su yi karatu a cikin makaranta kamar wannan? Mu yi ringa yin abu muna tuna talaka sun zaɓe mu ne domin musu aiki, ba domin mu azabtar da su ba. Suna iya ƙoƙarin su domin su kalla sun ba mu kuri'a da muka zama shugabannin da muke yau, amma ba mu aikin da zai sa nuna cewa muna yi domin mu tallafa musu. Mu nutsu, mu gyara, mu duba domin mu kalla mun inganta harkan ilimi a jihar Adamawa.
Na samu daman tattaunawa da wasu ɗaliban makaranta a yadda suka min bayani abin da ke wakana.
Firamare nawa kake?
Primary 6 and F.
Me yasa ba ku son zuwa makaranta?
Muna son zuwa, wayansu ne an ce kwana 2 za a kawo boro sai su ƙi zuwa, sai kwana 2 yayi sai su zo.
To ana raba boro a makarantar ne?
Ana rabawa, amma malaman suna ƙwace takarda biyar, sai da boro, sai da abubuwan ciki, sai su ba ma yaro takarda 5.
To me yasa suke kwacewa? Ba ku da hurumin da za ku yi kai karan su ne, ko dai kun kai karan su ba ɗauka?
In mun kai karan su ba a ɗauka, sai su ce za su mana duka mun kai karan su.
To amma an ce ai ba ku son zuwa aji, shi yasa ba a samu malaman da suke koyar da ku.
Muna son zuwa, wayansu ne ba su shiga.
Akalla a rana so nawa ake zuwa ake muku koyarwa?
So huɗu, wata rana so biyu, wata rana so uku.
To amma an ce ku ne ba ku aji, ba ku sa uniform kuna zuwa makaranta, gashi dukan ku ba ku da uniform.
Wayansu ne ba sa son sawa.
To na zo na zaga makarantar naku, sai na kalla kaman ba bayan gari. So idan kun matsu kuna so ku je ku yi baya, ina kuke zuwa?
Sai dai mu je baya baya, bayan gini.
Bayan gini a cikin ciyawa kenan?
Eh.
To ba ku tsoron macizai ko kunaman da za su cije ku?
A haka dai muke ɗan lallaɓawa.
To yanzu a ƙarshe, a matsayinka na ɗalibin makarantar nan, a wani kira da aka yi wa gwamnati, in da so samu a ce gwamnan jihar Adamawa zai kalla bidiyon nan, me za ka gaya masa?
Ya taimake mu da makarantar gaba ɗayan mu.
To na kalla wasu aji ba window, ba ƙofa, ba kwanuka a wasu aji, kujeru ma babu. Shin kan a kasa kuke zama ne ko dai ya kuke idan ana ruwan sama ko wani abu kamar haka?
Ana ruwan sama, wani class muke tafiya, wata rana kuma a ƙasa muke zama.
Ya iya yiwuwa gwamnati na iya ƙoƙarinta domin ta kalla ta inganta makomar ilimi a jihar Adamawa. To amma wanda suke da hakkin kula da makarantar ne ba su yin aikinsu yadda ya kamata. Ni kam ba ma shiri da rashin adalci.
A ƙarshe ina kira ga gwamnatin jihar Adamawa ta duba wannan al'amarin domin sani daga inda matsalar take, sannan a yi gyara domin a inganta makomar ilimi a jihar Adamawa. Na gode.